Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Rayuwar Matasa. Shirin Rayuwar Matasa shiri ne wanda yake zuwa maka daga wannan kafa tamu ta SVTV, muryar gaskiya, wacce take yaɗa shirye-shiryenta a jihohin Zamfara da kuma Kaduna. Kamar yadda masu kallon mu suka sani, wannan shiri ba baƙo ba ne, shiri ne wanda yake lalubo maka al'amura da suka shafi matasa a wannan zamani. Kama daga gwagwarmayar da suke yi, ƙalubale da suke fuskanta da kuma hanyoyin da za a magance. Mukan kawo matasan ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu domin mu tattauna da su akan gwagwarmayar da suka yi a rayuwarsu da kuma irin baiwar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya musu. Wani lokacin shirin yakan kawo masana domin su tattauna wani maudu'i da ya danganci matasan domin a samu mafita. Naku Shamsuddin Abubakar Sadauki a kowane mako. To a wannan makon ina mai farin cikin sanar da ku, ko kuma in ce ina mai farin cikin gabatar muku da ɗaya daga cikin jajirtattun matasa, ɗan gwagwarmaya, mawaƙi, haka zalika kuma makiɗi. Ba wani ba ne illa Aminu Halliru Hamza, wanda aka fi sani da Producer. Za mu tattauna wani batu mai matuƙar muhimmanci, batu ne da ya shafi ya ma matashi zai gane baiwar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi masa a matsayinsa na matashi. Sannan kuma za mu yi dubi akan al'amuran da ya shafi waƙoƙin shi Al'amin Producer ɗin da kuma yadda ya shiga wannan harka ta waƙa. Wa'ini irin ƙalubale ya samu da irin gwagwarmayar da yake yi a cikin wannan harka. Al'amin Producer, mu fara da takaitaccen tarihinka.
To alhamdulillahi, kamar yadda ka tambaya, ni dai an haife ni ne a garin Kano, cikin garin Kano, wata unguwa ake cewa Kwanar Ɗiso. Mun tashi daga wannan unguwa mun koma unguwar Ɗorayi, inda a wannan lokacin na shiga makaranta na firamare a nan Ɗorayi. Bayan nan na gama na shiga makarantar gaba da firamare, wato secondary school, a Government Secondary School Goron Dutse. Bayan nan sai na shiga Kano State Polytechnic, inda a nan na fara karatu na mass communication. So,
Ce ɗan jarida muke tare da shi. Na'am.
So daga nan sai na fara dai yunƙurin da zan bar wannan ɓangare na Na harkar jarida.
harkar jarida. Na'am.
Yauwa, sai na ɗan yi karatu na advanced diploma na shekara ɗaya a ɓangaren public administration, harkar gudanarwa. So daga nan kuma yanayi na rayuwa sai Allah ya ƙaddara na dawo garin Kaduna, inda nan ma na ci gaba da makaranta, na yi nan Kaduna State Polytechnic. Na zo na ƙara yin national diploma, tunda da can ordinary diploma ne. So daga nan kuma na zo na yi higher national diploma still dai a nan Kaduna, eh.
Kaduna Polytechnic. Alamin Producer, wani tudu wani gangare ya ka tsinci kanka a cikin wannan harka ta waƙa?
Alhamdulillah, kamar yadda ka tambaya, na fara wannan waƙa, wannan sana'a ta waƙa ne tun kusan ce daga makarantar Islamiyya. Akwai wata makaranta da take a cikin gidanmu, wanda daga baya ta fito ƙofar gida. To, shugaban makarantar kawuna ne, so yana yawan ba da ƙasidu duk wani lokacin Maulidi. Kowace shekara na Maulidi in ya zagayo yakan ba da. A irin wannan lokacin sai yakan ba mu, yana ba wa mata ƙasidu. So idan aka ba wa matan, muryarsu tana da kyau a ƙasidar sosai. Sai dai kuma da yawa matan da muka yi wannan zamanin da su, Da yawa ba kamar babu baiwa ta riƙe kari, Yauwa, da rerawa.
rera waƙa.
So ba su iya rera waƙa yadda ya kamata. Saboda haka sai in suka karya mai kari, to sai yakan karɓa sai ya bamu. To alhamdulillah kuma idan aka bamu sai mukan ba da abin da ake buƙata a hankali a hankali.
Na'am, to a wannan lokacin daga waƙar ƙasida za mu iya cewa ka fara kenan? To ya aka yi ka fara irin waƙoƙi na soyayya da kuma waƙoƙin siyasa da waƙoƙin aure?
To, kamar yadda ka ji, daga wannan lokaci da na yi a Islamiyya, ranar farko ma wata ƙasida ce aka bamu. To sai kusan dai mafi yawancin mawaƙa ni abin da nake tunani kamar soyayya tana zama musu inspiration.
Na'am, takan ƙara ja su cikin harkar.
Yauwa, takan ja su. So na shiga waƙar kamar soyayya da su biki da su waye ne a sakamakon akwai wata yarinya.
Kai ma ka kamu kenan.
Yauwa. So akwai wata yarinya mai suna Fatima. So kusan ita ce ma waƙata ta farko ta soyayya a wannan lokacin. Na yi wata waƙa za mu je, za mu je garin masoyiya da nisa. So amma na yi ta saboda wannan Fatima. So kuma ina yin waƙar kamar wasa lokacin da na yi ta, mutanen unguwa wasu suna ta ganin kamar ɓata lokaci ne, amma sanda aka ji waƙar kuma da yawan mutane sai suka karɓa.
Ka rera waƙan a wannan lokaci kenan?
Yauwa, na rera ta, na shiga
studio an rera ta. To ai na san masu kallon mu a daidai wannan lokaci ma za su so a rera wannan waƙa ta Fatima.
Okay. Waƙar ina cewa, inda so da akwai ƙauna, zan bayyana miki sirrina. In kina da buƙata ma, sai na bari miki ruhina.
Gaba ɗaya. Wai Al'amin Producer, ya kuke yi kuke sarrafa irin wa'innan kalamai ne wanda za ka ji sukan shiga zuciyoyin masoya?
To gaskiya ni abin da na fi tunani shine kamar yadda na gaya maka, wasu lokutan karin waƙa yana zo mana lokacin da muke cikin ko yanayi na soyayya, ko wani nishaɗi, ko wata damuwa, mafi yawanci na soyayya. Saboda haka ka ga lokacin kana yin waƙa da gaske ne, saboda akwai wannan jin a cikin ranka. Saboda haka duk wanda ya ji waƙar bayan ka yi ta, to shi ma fa zai iya tsintar ta a irin wannan Yauwa, saboda haka shi ma in ya ji ta zai iya jin kamar saƙon da kake bashi, yadda kake bayarwa, shi ma haka zai karɓi wannan saƙon.
yanayin da kake ciki. A yanzu daga wancan lokacin zuwa yanzu, waƙoƙi guda nawa kai?
To a ƙaramar ƙarya dai ina ganin gaskiya daga wannan lokaci zuwa yanzu aƙalla na yi waƙa za ta iya kai kamar guda 50 haka.
Guda 50. Idan aka haɗa da waƙoƙin soyayya da kuma waƙoƙin siyasa baki ɗaya?
Aka haɗa duka zai iya kai kamar 70.
Na'am.
Gaskiya.
Wanne suka fi yawa?
Gaskiya na soyayya su suka fi yawa.
Waɗansu lokuta kake amfani da su gurin rera waƙoƙinka?
To, mafi yawanci gaskiya na fi amfani, nakan yi amfani da dare.
Na'am, idan gari ya shiru.
Yauwa, usually idan na je studio lokaci ma, ko da ba kowa a studio, nakan ce wa producer na ya tsaya da Allah in ba dama mu kwana a studio saboda ina son fara waƙar lokaci kaza. So na lokacin ina samun kaina, babu wata pressure a kaina, duk wani abu da yake damuna da hayaniya duka babu shi a wannan lokacin. To nakan yi waƙa ya zama mafi yawanci dai irin hits waƙoƙina waɗanda aka fi son su a irin wannan lokacin.
Waye allon kwaikwayonka a wannan harka ta waƙa?
To, akwai wani mawaƙi, ba zan ce da shi tsohon mawaƙi ba, amma dai tsohon ne.
Na'am.
Akwai mawaƙi Sadi Sidi Sharifai. Abin da ya sa na ce tsoho, na san ba za ka rasa yara na yanzu masu tashi waɗanda ba su san shi ba saboda yanayi na, shi ne madubi na gaskiya. Lokacin da na tashi tun ina yaro ina bala'in son waƙoƙin shi kuma ina yawan sauraron su.
Za mu iya cewa kana amfani da salo na Sadi Sidi Sharifai a waƙoƙinka ko ka ƙirƙiro naka salon ne?
Gaskiya na ƙirƙiro salo na, sai dai kuma ka san so ba abin da ya bari.
Na'am.
Wani lokaci ƙafata takan zame, sai in yi wata waƙa, ban ma san waƙar salon Sadin ya kama ni ba. Sai dai masu sauraro su ce mun, "Kai, wane, wannan waƙar salon kamar Sadi Sidi Sharifai."
A cikin waƙoƙin da ka yi guda ɗaiɗai har guda 50, ko mu ce 60 idan aka haɗa su jimilla, wacce ce bakandamiyarka wanda kai kanka idan an ce wannan waƙa za ka bugi ƙirji ka ce, "Ni ne Al'amin Producer wanda ne wannan waƙa"?
Akwai wata waƙa, Zo Mu Zauna. Ita wannan waƙa ta Zo Mu Zauna, gaskiya alhamdulillah, daga lokacin da na yi ta har zuwa yanzu, kusan ce da kai tana sama. Ni dai tana cikin waƙoƙin da nake matuƙar so a cikin waƙoƙina, kusan ita ce ma dai bakandamiyata.
Na'am.
Gaskiya.
To ai na san wannan Zo Mu Zauna in aka rera mana da mu da masu kallo, za su tabbatar da cewa eh fa Al'amin Producer ɗin ne.
Zo mu zauna shi nake wa fata, sannu sannu karki bani rata. Zantukan ki nake wa bita, rabuwa da ke ma bai daɗi.
To ka san a wannan waƙa na tabbatar da cewa masoya a daidai wannan lokaci da suke kallon mu, su kansu za su ce wannan waƙa waƙa ce wacce za ta shiga ransu ƙwarai da gaske. To Al'amin Producer, kafin mu je hutun rabin lokaci, a kowane al'amari da mutum za ka ga ya yi a koda yaushe akwai dalili da kuma hujja da ya sa yake yin wannan abin. Ya kake tunani, ko kuma nan gaba, nan da shekara 10, ina kake kallon Al'amin Producer a wannan waƙa, a wannan harka ta waƙa?
To, gaskiya kamar yadda ka faɗa, ni zuwa yanzu abin da nake tsammani shekara 10 gaba, ina fatan a ce da ni a filin ko zagayen ko in ce da'irar mawaƙa.
Na'am.
Har zuwa nan da shekara 10 gaba. Amma ina fatan zuwa wannan lokacin kuma ya zama na cewa akwai wani abu da mawaƙa muke buƙata. Amma ba duka mawaƙi ne yake iya sanin wannan abun ba. Misali, ina so a ce an ji ni, an san ni, an so ni zuwa wannan lokaci.
To haka yake. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci muna tare da Al'amin Halliru Hamza, wanda aka fi sani da Producer, inda muke tattaunawa da shi a cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu a cikin shirin Rayuwar Matasa. Yau fa filin naku ne masoya, domin daga jin wannan waƙoƙi da Producer yake yi, an tanadar muku abubuwa da dama. Za mu je mu saurari wannan waƙa, alabashi idan muka dawo za mu ɗaura a cikin shirin. Kada ka yi nisa da akwatin talabijin ɗinka.
Da ni 'yan mata, zo ki gane manufata, karki mini rata, san ki ni nake fata. San ki ya riƙe numfashi, numfashi, rigarsa tamkar garwashi, garwashi, duk jikina yayi laushi, yayi laushi. A zo ki mini rarrashi dan na fita cikin haushi. Ki kai ni ƙorama mai danshi, in sha ruwa na ta in ƙoshi. Ya jaruma cikin mata, daure ki amsa buƙatata, zana yi miki duk gata, saboda ke zan fafata, har na ba wa maza lata. Ke kike kure daɗi na, ke kike hana kuka na, ke kike saka barci na, Kuma ki zo a mafarki na, daure ki ɗan riƙe hannuna, kar ki furtan ban kwana.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa da sauraron wannan waƙa ta Al-Amin Halliru Hamza, wanda aka fi sani da Producer. Gashi nan fa muna tattaunawa da shi a ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu. Na gango wani matashi a gefe yana girgiza kai. Kada fa a matsa ƙwarai da gaske. To a daidai wannan lokaci tattaunawar namu zai ci gaba tare da bakon namu a cikin shirin Rayuwar Matasa. Kada dai a manta, shirin yana zuwa muka ne daga wannan tasha tamu ta SVTV Muryar Gaskiya, wacce take yatsa shirye-shiryenta a jihohin Zamfara da kuma Kaduna. Naku a kowane mako, Shamsuddin Abubakar Sadauki, ɗan saurayi ƙwarai da gaske. Abin fa na matasa ne. Al'amin, barkanmu da dawowa. Kai ma na ga kana ta cashewa, ga Aisha ma a bayan kamara, ita ma na ga har takalminta guda ɗaya yana ɓacewa. Ka san irin wayannan waƙoƙin, waƙoƙi ne wanda suke ratsa zuciya, kuma batu ne wanda ya shafi soyayya. Idan aka ce soyayya, kowa fa yana cikin soyayyan ƙwarai da gaske. Mu duba batu na nasarori da kuma ƙalubale a kowane al'amura da ɗan adam yake yi. Bari mu fara da nasarorin da ka samu a cikin wannan harka ta waƙa.
To alhamdulillahi, gaskiya ba abin da za a ce wa Allah daga fara wannan harkokin waƙa. Na farko dai, nasara ta farko. Na gaya maka sanda na fara, wasu suna ƙyamar abu, wasu suna ganin kamar abin da nake yi ma ba wani abu ne da zan iya kaiwa ga gaci ba. Nasara ta farko sai zamana cikin waɗanda suke ganin ana ɓata lokacin, sai zamana idan zan tafi wani show, za ka ga ba sa bari na, dole sai sun zo sun ga wannan show. Ka ga alamun cewa sun karɓi yanzu abin da da suke ganin. Daga cikin nasarori kuma akwai, an samu award, award.
Wato an ba da kyautan girmamawa.
Yawwa, na girmamawa wanda na karɓa a wuri da dama. Kamar akwai Bayero University, akwai lokacin da suka kira ni je an yi wani taro na Hausa. Na je na gabatar da waƙata. Bayan an gama suka karrama ni. Sannan akwai Jami'ar Wudil. Su ma sun bani award na karramawa. Akwai wata tashar rediyo da su ma sun bani karramawa. Akwai wurare da dama da
Akwai lamban girmamawa da yawa da aka samu. Wannan babban nasara ne ƙwarai da gaske. To banda nasarar nasara da aka samu, akwai kuma akasin haka, ƙalubale. Amma kafin mu je ga ƙalubale, wai Al'amin Producer, ya mutum zai gane cewa yana da baiwar waƙa? Kila ni ma fa ina da baiwar nan.
Wannan gaskiya ne. A gaskiya a mafi yawancin lokuta mutane kan iya gane suna da baiwar waƙa. Wani za ga yana yawan sauraron waƙa. Ni daga inda na fara ganewa, ina da yawan son waƙa a raina. In saurara ko in ga ana yi. Lokacin dai ban san akwai wannan abin a Yawwa.
tare da kai ba.
So amma a hankali a hankali, kamar yadda na gaya maka, ranar farko da aka ban wata ƙasida. So bayan na gama ƙasidar, malamin da ya ban sai ya ji na kawo wani baiti wanda ba shi ya ban baitin ba. Baitin kuma kamar sign ne, kamar na sa sunana ne, signature ne, ina so in tabbatar da cewa wannan waƙar tawa ce. Shine bayan na sauko daga nan bayan sai ke ce mun, "Kai, wannan baitin ai babu shi a cikin baitukan da ya haka." Sai na ce mai gaskiya ni na rubuta. To sai ga kuma ga ƙafiya bata karye ba, da salo da komai. To, tun daga wannan lokacin dai sai na gane cewa ka gani na fara waƙa da baiti ɗaya ne.
Na'am. To, banda wato harkan waƙa da kake, Al'amin Producer, kakan yi kiɗa. Waye ne ya koya maka kiɗa? Ko tsabar zuwa buga waƙoƙi ne ya sa kai ma kawai ka koyi buga kiɗa?
Gaskiya kusan in ce ina kusa da makiɗa. Akwai wasu makaɗa kamar a Kano waɗanda sanannu ne. So mun tashi tare da su a harkan waƙan. So ka san yau da gobe takan yi a zo a sa maka, kuma da ban da interest a kai kwata-kwata.
Amma zama da su ɗin sai ya sa lokacin suke gaya mun cewa, ai wane, yanda kake yin waƙoƙi irin waɗannan, da ka iya kiɗa, to da wata rana dama karin naka ne, kiɗan naka ne. To kaga ana cewa kamar tuwo na mai na. Saboda haka suna ganin kamar waƙar za ta fi kyau in ya zama na cewa ni da nake da karin, to ni ne kiɗan wannan ɗin waƙar.
Na'am, to waƙoƙinka kawai kake yi ma kiɗa ko kuwa akwai waɗanda sukan kawo ka yi musu kiɗa?
Gaskiya kasancewar ban ƙware sosai a kiɗa yanda na ƙware a waƙa.
A waƙa ba.
Kusan har yanzu dai waƙoƙina ne nake ɗan
kake yi ma kiɗa a yanzu.
Ban fara yi wa mutane ba gaskiya.
To akwai tambayan da na yi maka ɗazu cewa banda nasarori akwai kuma ƙalubale da kowane ɗan adam yake samu. Wani ƙalubale kake fuskanta a cikin harkar nan ta waƙa?
To, ƙalubalen yana da yawa, sai dai a ɗauki wani guri kawai.
To mu duba waɗansu daga ciki.
Yawwa. So na farko dai, daga abin da yake na ƙalubale, ka san ita kanta waƙar, in ka duba za ka ga mu a arewacin Najeriya da yawa mutane wasu ba su ɗauke ta a matsayin sana'a ba. Wasu, abin da ya sa ka ji na ce ba a ɗauke ta a matsayin sana'a ba, kamar mutane ba za su yi investing ko su sa kuɗinsu a kanta. A ce wannan yaro ne mawaƙi, an same shi yana da baiwa ta waƙa, a bari in saka kuɗina a kan shi sai mu yi kasuwanci da shi. A arewa ba ma yi. Amma kudanci sun da to wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake kallon shi a matsayin challenge. Da wasu suna ganin daɗewar farawar mu, da a ce mun samu waɗanda suka riƙe hannunmu irin wannan, maybe da yanzu ba a wannan matakin.
Amma a ganin ka me yake kawo cewa ba ka yi batun investing a cikin harkan waƙa? Kana ganin me yasa jama'a musamman na arewaci ba sa saka kuɗinsu a wannan harka ta waƙa?
Ita kanta waƙar na gaya maka, wasu ma suna da shubuha a kanta. Suna ganin kamar ma, kamar a addinance, saboda ka san mu muna kula da abin da ya shafi addini da Yawwa.
al'ada.
Amma kuma dai quite alright, alhamdulillah, yanzu mutane da yawa suna daɗa wayewa. Wataƙila mawaƙan da za su zo a bayanmu, ƙila su samu irin wannan gatan wanda maybe mu yanzu ba mu samu ba.
Meye burinka a cikin harkar nan ta waƙa?
Kamar yadda na gaya maka a baya, ni dai wannan burin, ina jin burina ne kuma burin kowane mawaƙi ne. Da farko dai gaskiya ina so ya zama na an ji, bi ma'ana an ji waƙoƙina, sannan ya zama na an san ni, bi ma'ana an san waƙoƙina, an san fuskata, sannan kuma zan yi fatan a ce an so ni.
Na'am. Kakan tsayawa ne sai ka tsara waƙanka kafin ka je ka rera, ko ko waƴansu lokutan kakan rera ma waƙan kafin ka je ka buga su? To akwai mawaƙin da za ka ga kawai lokaci guda da an ba shi maudu'i zai waƙe wannan maudu'i.
Yawwa, na fahimta. Kamar waƙa wacce take zuwa ta kai tsaye ke.
Ta kai tsaye.
So alhamdulillah ina ɗan da irin wannan baiwar.
Sai mu ce maka yanzu ka waƙe mana tashar mu ta SVTV. Ko da baiti ɗaya ne zuwa biyu. Za ta samu ko sai an zauna an rera?
Zan iya.
To tashar Standard Voice.
Okay. Standard TV, gida mai faɗakarwa, sannan ga nishaɗantarwa. Suna da ƙoƙari wajen aiki, ma'aikatansu suna da gogewa.
Ta yi daɗi fa ƙwarai da gaske. Na hango Aisha tana ta girgiza kai. To wannan waƙa, kada dai mu ara mu ci maka albasa, ta iya zama bashi. Masu kallon mu ma na san a zuciyarsu sun ce wannan waƙa ta zama bashi. Muna nan muna jiran waƙar Standard Voice, idan aka zo sai a kawo mana ita. To a ƙarshe wani shawara kake da shi musamman ga mawaƙa 'yan uwanka?
To, daga cikin shawarwarin da nake so in ba wa 'yan uwana mawaƙa, da farko akwai wata matsala da da yawan matasan mawaƙa muke fuskanta. Kamar yanzu ka ga na gaya ma cewa na yi waƙa kamar guda 70.
Shekarun da na fara waƙa kuma shekaru ne da ɗan dama. To, me yasa kamar wasu za su ce har yanzu ai ba su san fuskar wannan mawaƙin yadda ya kamata ba? To, muna da kamar rauni wajen promoting, ko in ce tallata ko watsa waƙoƙinmu.
Ta wane hanya kake ganin za a yi a watsa irin waɗannan waƙoƙin ku da kuke yi su kai ga al'umma?
Hanyoyi ne suna da dama, kamar kaga akwai kamar za mu iya cewa kamar local media haka.
Tashoshi.
Yawwa, tashoshi haka na rediyo.
Rediyo da talabijin.
Talabijin. Za su taimaka wa mutum sosai idan har aka ce yana ƙoƙari ana watsa wannan ɗin shi,
waƙoƙin shi.
Yawwa. Sannan akwai kamar social media handles yanzu da za ka ga ana ta yi, kamar irin su TikTok, WhatsApp, Instagram da sauransu.
Da Sauransu.
To, duka waɗannan kafofi ne waɗanda, saboda ka samu nisa ne wannan maganar, idan ka kalli waƙa, ni ina kallon waƙa kamar abinci ce. Duk kyan da abinci yake, in ka dafa shi ka rufe shi, kamar baka yi displaying ɗin shi ka nuna mutane ba, a ce kana siyar da abinci, zai lalace ne. Kaga ya zama out of use, mutane ba za su yi amfani da shi ba.
Ba su yi amfani da shi ba.
So haka waƙa, iya girman talent ɗin da kake da shi a ƙwaƙwalwanka, iya fasahar da kake da ita ƙwaƙwalwarka, matuƙar baka tura wannan fasahar ta je gurin mutane ba, ƙarshe za ta zama bata amfane ka ba kuma bata amfani mutane ba. Wannan shi ne.
Mu karkare da waƙar ka guda ɗaya wanda ita ce za ta zama da ita za mu rufe wannan shiri. Ka rera mana a cikin waƙoƙinka guda 50, ka rera mana guda ɗaya, ko da guda ɗaya, ko da baiti ɗaya ne zuwa biyu a cikin waƙan, sai mu karkare.
Hausar mu ba dabo ce ba, furta ta ba sani ne ba. In ka ji Hausa sai ɗan Hausa, zancen gaba faɗi na ba. Ya Rabbu khaliƙin kowa, gare ni kai daɗin baiwa. Sa
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Mun gode ƙwarai da gaske da ka shigo muka tattauna da kai a cikin shirin namu na Rayuwar Matasa. Da fatan idan muka sake gayyato ka za ka shigo domin mu tattauna da kai. Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu ja labulen shirin namu na Rayuwar Matasa a madadin shi bakon namu Aminu Halliru Hamza, wanda aka fi sani da Producer. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai da shi gida lafiya. Jinjinan ban girma a gare ku masu kallon mu a ko da yaushe. Ba zan manta da mahukunta wannan tasha ba. Haka zalika ba zan manta wanda ya tsaya mana a bayan kamara ba, da kuma ɗayar wacce ta tsaya mana a bayan kamaran, wato Aishatu Ibrahim, da kuma Malam Sale. Ba zan manta da wanda suke tace mana shirin ba ya zo hanya gare ku babu gargada, Injiniya Johnson Ola da kuma Yusuf Bobai. Naku Shamsuddin Abubakar Sadauki nake cewa mu sani fa matasa mu ne ƙashin bayan kowace al'umma. Mu yi ƙoƙari mu gina rayuwarmu ta hanyar da za ta zama ta amfane mu a gobenmu. Da wannan nake cewa sai anjima.